A ayoyin da suka gabata guda biyu, Allah ya mana bayanin yanda al'ummomi suke kasancewa lokacin da aka aika musu manzanni, suna cewa da wayannan manzannin su sun samu kansu a kan za su tafi da addininsu da rayuwarsu akan abin da suka sami iyayen suna yi, kuma suka ce domin su suna kan tafarkinsu ne. To shine a wannan aya sai Allah ya ce qala, kowane annabi da aka gaya masa wannan, to na annabin ya faɗa ga al'ummarsa, ko kuma Allah ce kul, kowane annabi muka ce ya faɗa ga al'ummarsa. Ta a ƙira'a kul umarni ne Allah ya ce ya faɗa, ƙira'a ƙala bayani kan cewa ba kowane annabi ya faɗa da ya kowane annabi ya ce awalau ji'tukum bi ayatin min rabbikum, yanzu za ku koyi da abin da iyayenku suke kai, ko da na zo muku da abin da shine ya fi shiriya daga abin da iyayenku suke kai? Wannan shi tambaya ta hankali. Saboda an yi ba ana nufin kuna kan abin da iyayenku suka zo muku ba, amma iyayenku suna kan wani abu, amma sai ga wani abu kuma shine mafi zama daidai, shine mafi zama shiriya akan abin da iyayenku suke. Yanzu ko da da wannan aka zo muku, ba za ku bar wancan harkar ta iyayenku ba, ku zo akan abin da yake shine ifi zama shiriya. Haka da haka za ku yi. Tambaye da kowane manzanni manzo kenan yake wa al'ummarsa. Ma'ana rayuwar fa ana so ne a yi abin da yake shi ya fi dacewa. Idan abubuwan da ku samu a wajen iyayenku masu kyau ne, ku tabbata a kai. Idan marasa kyau ne, ku ɗauko masu kyau ɗin. Idan akwai kuma wasu sun fi su shiriya, to ku ɗauko wanda aka fi shiriya ɗin ku yi riko da su. Ma'ana ku yi riko da masu kyau, ku ajiye marasa kyau. Wannan shine daidai. Musamman ma gashi wannan abin da aka zo muku, duk san ku ga iyayenku ai bai kai san da ya kamata ku yi wa mahalicin iyayenku mahalicin ku ba. Wannan abu ne wanda ya zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To da waɗannan manzanni suka faɗa wa al'umma su wannan, qalu, sai al'umma suka ce inna bima ursiltum bihi kafirun, ai mu masu kafircewa ne da abin da aka aiko ku da shi. Mana ko ma me aka aiko ku, mu wannan abin mun kafirce masa, ba za mu bi shi ba. Magana kaɗai ta Allah ba za mu bi ba, magana imani ba za mu bi ba, mu yi cewa ku manzanni ne ba za mu yadda ba, in an mutu za a tashi ba za mu yadda ba. Allah ce fantaqamna minhum, sai muka ɗauki fansa a kansu. Allah ce mana sai muka ɗauki fansa akan wannan al'ummomi yadda muka halakar da su da nau'o'i na azaba. Fanzur, kai duba ya kai mai ji, ana nufin ni da kai da wani mu. Fanzur, kai duba ya kai mai ji, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Ƙarshen su Allah duk ya halakar da su. Ina adawa, ina samudawa, ina ashabul aikati, ina fir'aun da mutanensa, duk Allah ya halakar da su. Allah ce wa idh qala Ibrahim, to yanzu kuma mutanen Makka za a ɗauko musu bayanin Annabi Ibrahim wanda suke tinƙaho da shi, har suke cewa suna kan addinin Annabi Ibrahim. Allah ce wa idh qala Ibrahim, ka ambata musu ya Rasulullah, yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa li abihi ga babansa wa qaumihi da mutanansa, ishe da su innani bara'un mimma ta'budun, hakika ni mai rabuwa ne, mai barranta ne daga abin da kuke bautawa. Duk abin da kuke bautawa ba Allah ba, ni ba ni ba shi. Wannan shine saƙon Annabi Ibrahim ga mutanensa. Ba kamar yadda mutanen Makka suke bautawa gumaka ba, suna riyawa kuma suna kan tafarkin Annabi Ibrahim. Ice illal ladhi fatarani, ba ruwana da duk abin da kuke bautawa illal ladhi fatarani, sai dai Ubangiji wannan da ya kage halitta ta. Fa innahu sayahdi, to hakika shi shine zai shiryatar da ni, shine zai nuna min zuwa tafarkin daidai.
Tafarkin da Allah mahalicci na ya nuna mu, to shine wanda yake zai shirye ni. Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbi. Annabi Ibrahim ya sanya wannan kalma ta tauhidi da kadaita Allah, kalma ce wanzajjiya a cikin zuriyar nan nasa. Ba za a gushe a zuriyar Annabi Ibrahim ba sai an samu mai kadaita Allah. Ba za a gushe ba. Allah ya ce sakamakon da muke masa kenan, cewa duk lokutan nan da ake ta yi, ake ta yi a zuriyar Annabi Ibrahim, Allah sai ya bar wannan kalmar tauhidi a zuriyar Annabi Ibrahim. Haka Allah ya barta duk da lalacewar zamani, amma akwai ɗan kaɗan da suke riƙe da tauhidi irin na Annabi Ibrahim. To wannan ne ma Allah ya aiko jikansa Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya jaddada wannan kalma ta kaɗaita Allah. Allah ce bal la'allahum yarji'una, ko za su dawo, su zuriyar nan tasa za su dawo zuwa kan tafarkin daidai, su ne Qurayshawa. Allah ya ce mun wanzar da wannan kalma zama wanzajjiya, ku ji ko za ku dawo zuwa daidai. Allah ya ce bal, ya ce ba haka nan ba, matta'tu haula'i wa aba'ahum. Allah ya ce na jiyar da waɗannan daɗi, haka nan na jiyar da iyayensu ma daɗi. Wannan sai suka shagalta sha'awa-sha'awai da bin duniya, suka mance kalmar tauhidi. Hatta ja'ahum al-haqq, suna cikin wannan al'amari na kaucewa ta farkin Annabi Ibrahim har gaskiya ta zo musu, shine Alqur'ani, wa rasulun mubin, da manzo wanda yake bayyananne, wato manzo wanda yake bayyananne zai bayyana musu saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma abin takaici, walamma ja'ahum al-haqq, lokacin da gaskiya ta zo musu, Alqur'ani ya zo musu, qalu, sai suka ce hadha sihrun, suka ce ai wannan tsafi ne, tsafi ne wannan, wa inna bihi kafirun, mu kuma masu kafirce wa tsafi ne, mu ka masu kafirce masa ne, ba za mu imani da shi ba. Abin suka faɗa kenan. Bayan wannan kuma ƙari na gaba shine wa qalu laula nuzila hadha alquran, sai kuma suka fara kawo shubuhohi, wanda shine karatunmu na gobe insha Allah.
Allah faranta, Allah ƙara jagoranci.